إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, idan muka lura za mu ga malamai na ƙungiyar Ikhwanul Muslimin duk lokacin da suka tashi yin magana kan wannan yaƙi da yake gudana tsakanin Falasɗinawa da kuma Yahudawa na ƙasar Isra'ila, za ku ga malaman Ikhwan suna ƙoƙarin sukar ƙasar Saudiyya. Za ku ga daga cikin manya-manyan manufofinsu lokacin da suke jawabi game da wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin Yahudawa na ƙasar Isra'ila da kuma Falasɗinawa na Baitul Maqdis, za ka tarar daga cikin manya-manyan manufofinsu, daga cikin manya-manyan manufofin malamai na ƙungiyar Ikhwanul Muslimin shine su samu dama na ɓata ƙasar Saudiyya, su kai gaɓar da za su samu damar yin suka ga wannan ƙasa mai albarka, su rufe duk wani alkhairi da ƙasar Saudiyya ta yi a wannan lamari na yaƙin Falasɗina da Yahudawa, duk wata gudunmowa da ƙasar Saudiyya ta bayar ga 'yan uwanta musulmi a ƙasar abin nan a Falasɗin a wannan yaƙi da yake gudana tun shekara ta abin nan 1948 ɗin nan, shekara 70 da wani abu da suka wuce. Duk wata gaba da Saudiya ta taka rawar gani, to malaman Ikhwan suna ƙoƙarin toshe wannan gaba ne da rufe ta da ɓoye ta, cewa kada a bayyana wa al'umma. Abin da suke so shine samu damar sukan ita wannan ƙasa ta Saudiya. To jama'a, za mu yi bayani yanzu dalla-dalla da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu faɗi irin gudunmowa da ‘yan uwantaka da wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Saudiya. Allah ya saka wa shugabanninta da alkhairi, Allah ya ƙara wa ƙasar albarka, Allah ya kiyaye wannan ƙasa daga maƙiyanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riƙo da hannayen shugabanninta, Allah ya ƙara musu taufiƙi, Allah ya ƙara datar da su. ‘Yan uwa musulmi, abu na farko da ƙasar Saudiyya ta yi wa ‘yan uwanta musulmi na Falasɗinawa, abu na farko da ta yi musu shine farkon lokacin da Ingila da Amerika da sauran ƙawayensu na manya-manyan ƙasashe na kafirci na duniya, lokacin da suka ɗauko Yahudawa suka ɗebi gonakin Falasɗinawa da filayen kakanninsu da iyayensu, aka wato dasa Yahudawa a wannan ƙasa. A wannan lokaci Saudiya tana cikin sahun gaba. Ƙasar Saudiya tana cikin sahun gaba cikin waɗanda suka ja, suka tirje, suka wato tsaya, suka gaya wa waɗannan ƙasashe na kafirci, Amerika da Ingila da makamantansu, cewa wannan magana ba za ta saɓu ba, kuma ba zai yiwu ba, kuma ba za a yi wannan zalunci ba. Babu yanda za a yi a ɗauki Yahudawa a ɗebi ƙasar mutane a basu. Babu yanda za a ɗebi gonakin mutane da filayensu a ɗebi Yahudawa a kai wannan wuri. Saudiya tana cikin waɗanda suka tsaya tsayuwar daka, Suka tsaya da gaske don wato hana Amerika da Ingila dasa waɗannan Yahudawa a wannan yanki. Tarihi ba zai manta wa ƙasar Saudiya wannan ba. Magana ta yi tsami, abubuwa suka tsananta har aka kai matakin yaƙi. Saudiya tana cikin ƙasashen Larabawa waɗanda suka zuba sojojinsu, aka yi gumurzu da su don yaƙar waɗannan Yahudawa da kuma ƙasashen da suke ɗaure musu gindi na Amerika da Ingila. Saudiya tana cikin ƙasar da ta yi asarar sojojinta, aka kashe musu mutanensu, aka kashe sojojinsu, ba don komai ba don a kori waɗannan Yahudawa daga wannan yanki da suke ƙoƙarin yin abin nan kama guri zauna. Amma wannan ba za ka taɓa jin wani malami na ƙungiyar Ikhwanul Muslimin yana cewa Saudiya ta yi wani abin alkhairi wanda ba za a manta musu ba, shine suna cikin ƙasashen Larabawan da suka tsaya aka yi gumurzu da su don korar waɗannan Yahudawa a shekarun da suka gabata. Bayan an yi wannan yaƙi, yaƙi ya tike zuwa inda ya tike. An zo an samu rabuwar kai tsakanin su Falasɗinawan karan kansu. An samu ɓangaren wato Hamas, wannan abin nan Hamas, su ma suna ganin kama gwamnati ne a cikin Isra'ila, su a cikin Palestine, su 'yan Hamas ɗin kenan. An samu ɓangaren su Mahmud Abbas, su ma suna ganin kama suna da gwamnati, su ne 'yan almaniyin ɗin da muke faɗa. E, mutanen Mahmud Abbas kenan, mabiyansa. Can ɓangaren Hamas daban, suna ganin su ne suke jagoranci. Ɓangaren Mahmud Abbas, 'yan almaniya, almaniyun, su ma suna ganin su ne ya kamata su yi jagoranci. Lokacin da aka samu wannan rabuwar kai tsakanin Falastinawa, Saudiya tana cikin ƙasashen da suka ba da gudunmowa don saita Falastinawa kada a samu ɓaraka. Domin Allah Ta'ala ya ce wala tanaza'u fatafshalu. A cikin garin Maka, Saudiya ta dinga shirya zama na mitin, ana kiran waɗannan ɓangarori, a kira ɓangaren Hamas, a kira ɓangaren su Mahmud Abbas. Saudiya tana ƙoƙarin yin sulhu tsakaninsu, tana ƙoƙarin ɗinke ɓaraka ta saɓani da aka samu a tsakanin Falasɗinawan karan kansu. Domin lokacin da son zuciya ya shigo, aka samu manufofi daban-daban na siyasa, 'yan almaniya suna so su kafa gwamnati, 'yan Hamas su kuma dama karnuka ne na Iran, dama karnukan farauta ne na Iran. Da haka suna so a yi yaƙi ne don Iran ta samu gindin zama. Suna yaƙi ne ƙarƙashin umarnin Iran da gudanarwarta. To suna so idan aka kai ga an samu nasara, to za a ɗauki lamura ne a danƙa wa ƙasar Iran. To su kuma waɗannan su Mahmud Abbas suna wannan yaƙi ne saboda a zo a yi ƙasa ta demokaradiyya, a zo a kafa ƙasa ilmaniya, a kafa ƙasa shiyu'iyya, a kafa ƙasa ta kafirci, a kafa ƙasar da ba ruwanta da addinin Musulunci, ba ruwanta da shari'a. To da aka samu waɗannan mutane guda biyu, kowa ya yi nan, wannan ya yi can, wannan ya yi nan. Saudiya ita ta yi ta ƙoƙarin shirya mitin don saita waɗannan mutane guda biyu da kiransu zuwa ga dawowa kan manufofi waɗanda suka dace da addinin Musulunci, waɗanda idan suna da irin waɗannan manufofi, wato manufar yaƙar Yahudawa, ba wai don kawai sun shiga filayen iyayenku da kakanninku ba, a'a, a zo a yaƙe su jihadan fi sabilillah, litakuna kalimatullahi al-uliya. Za a yaƙi Yahudawan nan ba wai da manufar ƙwato filaye kawai ba. Mu ƙasar Saudiya, ku 'yan Falasɗin, musulmin Falasɗin, 'yan uwanmu ne ku, to amma manufar kuɗin nan da kuke nuna wa duniya cewa za ku yi wannan yaƙi ne zalla kawai saboda filayenku da gonakin kakanninku, wannan manufa a shari'a ba mu da damar mu aiko sojoji a kanta. Bayan da za a yi mu ba da sojojinmu jininsu ya zuba A ƙa'ida ta addinin Musulunci, ba a zub da jinin musulmi ya fita jihadi idan ba da nufin ɗaukaka addinin Musulunci ba. Da haka ku daina gaya wa duniya cewa manufarku shine ƙwato gonaki da filaye kawai. A'a, manufarku idan ta zama ɗaukaka addinin Musulunci, yaƙar Yahudawa saboda kafircinsu, manufarku ta dace da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Idan manufarku ta zama manufa ce wacce ta dace da addinin Musulunci, to mu ƙasar Saudiya a shirye muke mu ba ku kowace irin gudunmowa, a shirye muke mu sake aiko da sojojinmu a kashe su, jininsu ya zuba don ɗaukaka addinin Allah. Amma waɗannan manufarsu shine a kawo Iran, a zo a kafa Iran a ƙasar Palestine, a kafa Shi'anci. Waɗannan kuma 'yan abin nan ɓangaren Mahmud Abbas, su kuma manufarsu shine a kafa daula ta kafirci. To, in dai waɗannan su ne manufofinku, to mu ƙasar Saudiya ba yanda za a yi mu iya shiga mu taya ku yaƙi akan waɗannan manufofi waɗanda Allah bai yadda da su ba, addinin Musulunci bai yadda da su ba. Ina ba da muna fahimta, Saudiya ita ce ta yi ta shirya meeting. Ƙasar Saudiya ita ta yi ta shirya meeting a Maka. A Maka an shirya meeting da waɗannan mutane har sau biyu ana kiransu. Saudiya tana zama da su don saita musu tunani da kuma yi musu umarni cewa su gyara manufofinsu, sannan su sasanta tsakaninsu. Wannan shine abin da zai sa a samu nasara akan waɗannan Yahudawa maƙiyan Allah, maƙiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiyan musulmi da musulunci. Amma da waɗannan manufofi naku, ‘yan Hamas suna so su kafa Shi'anci, ‘yan Mahmud Abbas su kuma suna so a zo a kafa ilmaniya, a kafa ƙasa ta gurguzu, a kafa aƙida ta gurguzu. To kaga in dai waɗannan su ne manufofinku, to babu yanda za a yi wata ƙasa ta musulmi a faɗin duniya ta ba da sojojinta, ta ba da dakarunta don a cimma waɗannan mugayen manufofi naku. A ce wai a yaƙi don a kafa Shi'anci. To me aka yi in an tafiyar da Yahudanci an kawo Shi'anci? Me aka yi? Ai abin nan kenan, waye ga baya ba zani kenan. Waye ga ana murna baƙo ya tafi, aka ce ashe mugun na bayan gari. In an taya Hamas yaƙi don ta samu nasara ta kafa Shi'anci a ƙasar Falasɗin, to gaskiya ba bambancin kaɗan ne tsakanin Yahudawan da 'yan Shi'a ɗin. Idan aka taya su Mahmud Abbas yaƙi don su cimma manufarsu na kafa ƙasa, ƙasa ta gurguzu, ƙasar da ba ruwanta da Allah, ƙasa ta kafirci, ƙasa ta mulhidai, wannan manufa aka taimaka musu don su kafa ƙasa ta mulhidanci, a kawar da Yahudawa a kafa ƙasa ta mulhidanci, nan ma an yi baya ba zani. To sai ƙasar Saudiya ta yi ta shirya meeting daban-daban, tana kiran waɗannan ɓangarori, domin har yanzu Falasɗin babu gwamnati fa, har yanzu babu gwamnati, ɓangare-ɓangare ne kawai, kowa akwai ɓangaren da yake ƙarƙashinsa. ‘Yan Hamas akwai abin da yake ƙarƙashinsu, akwai inda yake yankunan da suke suna ƙarƙashinsu. ‘Yan ɓangaren Mahmud Abbas su ma akwai yankunan da suke ƙarƙashinsu. To haka ƙasar Saudiya ta yi ta ƙoƙarin yadda za a kira waɗannan ɓangarori daban-daban na Falastinawa, a saita musu tunani, a nuna musu cewa aljihadu fi sabilillah, yaƙi dan Allah, yana da ƙa'idoji a cikin shari'a ta addinin Musulunci. A samu wato udda, a samu shiri da kimtsi wanda za a iya tunkarar wannan ƙasa da dukkanin ƙasashen arna na duniya suke goyon bayanta, a samu kimtsin da za a iya tunkararta. Amma babu shiri, babu kimtsin da za a iya tunkarar wannan ƙasa, kawai a dinga yin abin nan shahadar ƙuda, a dinga yin shahadar ƙuda, ana zuwa ana tsokano waɗannan Yahudawa don a ba su damar su yi lugudan wuta Akan mata da ƙananan yara, su ƙona dukiyoyi, su ruguza gidaje na musulmi a cikin Falasɗin, a kashe yara da mata, wannan ba daidai ba ne, bai dace da addinin Musulunci ba. A gaya wa Hamas, a gaya musu gaskiya, a koya musu yadda addinin Musulunci ya zo da jihadi. Manzala sallallahu alaihi wasallama sai da ya shekara 13 a garin Maka yana kira zuwa ga tauhidi, amma ko allura bai taɓa cewa a ɗauki allura a soka wani mushiriki ba. Domin aka ce a garin Maka, a raunin da ake ciki, waɗanda suka yi imanin ba su ba irga su a yatsu ba. Ammar ibn Yasir da ɗansa Ammar da matarsa Sumayya da Abubakar da wane da Aliyu ibn Abi Talib da Usman ibn Affan da Abdurrahman ibn Auf da wane da wane da wane, duka mutanen Mu'az ibn Jabal, duka za a iya irga su a hannu, duka za su irgu a hannu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 13 bai taɓa yin umarni ga ɗaya daga cikin su ya ce wa ɗaya daga cikin sahabbansa, "Ɗauki allura ka soka wani mushriki" ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa sa su wannan kasada ba, domin kai hijira ma ya ce su yi, ce musu ma yi su hijira. Sau biyu ana yin hijira zuwa ƙasar Habasha. A ƙarshe shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yayi hijira, ya bar Makka ɗin ya tafi Madina, shi ma da kansa. Da abubuwa suka yi tsamari, ba inda ya taɓa cewa a zo a yi shahadar ƙuda, mu je mu afka musu, mu je da daddare mu kashe Abu Jahal, ko wa zai je da daddare ya kashe mana Abu Sufyan ibn Harb. Su ne manya-manyan mushrikai a wannan lokaci. Kuma da manzon Allah zai umarci sahabbai cewa su je su yi haka, da za su je su yi. Su Bilal, da manzon Allah ya umarce su ku je ku yi kaza, za su je su yi wannan ta'addanci da daddare. Amma ba karantarwar addinin Musulunci ba ne cewa ba ku da tanadin da za ku iya fuskantar arna, kawai a je a tsokano su, a je a tsokano su don su zo su yi muku kace-kace, su kashe ‘'ya'yanku da matanku, su kore ku, su rusa gidajenku. Haka aka zauna a Maka shekara 13 ana ta lallaɓawa. Haka ana gani a kan idon musulmi za a dinga ɗiban masu rauni ana dukansu, ana azabtar da su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa to a je ta bayan gida a kai musu hari ba. Shi yasa na ce muku nayi mamaki, nayi mamaki a ce wai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wai shi yake goyon bayan wai zuwa a tsokano waɗannan Yahudawa. Wai 'yan Hamas su zagaya ta bayan gida su je su tsokano Yahudawa, su kashe musu mutum biyar ko shida, don a ba wa 'yan Hamas ɗin, don a ba wa su Yahudawan damar su zo su mai da martani mai muni, su mai da martani mai muni, su dinga sakin bama-bamai, suna harba miyagun makamai akan gidajen musulmi da dukiyoyinsu da matansu da jarirai da yara ƙanana da tsofaffi. Wannan ba karantarwar Musulunci ba ne. A karatunmu da ya gabata nan muka ɗauki hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, muka ɗauki hadisin Huzaifa ibn al-Yaman muka karanta na yaƙin Ahzab. A cikin dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Huzaifa, qum fa'tini bi khabaril qaum wa la taz'arhum alayya." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Huzaifa ibn al-Yaman, "Je ka samo min labarin waɗannan arnan da suka zo za su yaƙe mu, amma wala taz'arhum alayya, kada ka tsokano min su, ban shirya yaƙar su ba tukunna. Labari kawai nace ka samo min, ka samo min labarin nawa ne adadin su, waɗanne irin makamai suke tafe da su, ya kuzarinsu, ya ƙarfinsu, wanne irin plan suke yi don kawo mana farmaki, wata irin tattaunawa suke yi a tsakaninsu. Kawai ka samo min wato sirrikansu kawai, amma wala taz'arhum alayya." Huzaifa ibn al-Yaman da ya tafi sai ya ce sai na ga Abu Sufyan ibn Harb. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, kuma yana cikin manya-manyan arna. Abu Sufyan ibn Harb yana cikin manya-manyan arna, jagororin mushrikai a wannan lokaci kafin musuluntarsa. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce na hango shi ya tuɓa riga yana jin ɗumi saboda tsananin sanyi da ake yi.
Yana gasa gadon bayansa a wuta. Ya ce na sa kibiya na auna shi, na ja kibiya na ɗame, na auna shi, zan sakar masa kibiya ɗin nan kashe shi. Kaga nasara ce. Ya ce sai na tuna abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mun: "I'tini bi khabaril qawm wala taz'arhum alayya", kada ka tsokano min su. Yace ina tuna wannan sai na mai da kibiya ta cikin bakatta, sai na mai da kibiya ta cikin kwari, na rataye bakata, na juya, na je na kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da na samu na labarinsu. To ya za a yi a ce malamai su fito suna goyon bayan wannan ɗanyen aiki na tsokano waɗannan arna da ba su damar yin lugudan wuta a matsayin martani, don su samu hujja a mataki na duniya cewa ai Falastinawan ne suka zo suka tsokane su, ai Falastinawan ne suka kai musu hari? Ina ba ta muna fahimta, yan uwa musulmi. Uwa uba, abin da ƙasar Saudiya ta yi wa Falastin, ita da sauran ƙasashen Larabawa irin su Bahrain da Kuwait da sauran ƙasashen Larabawa, uwa uba abin da suka yi wa Falastin shine bayan an ba su waɗannan shawarwari na cewa shi fa jihadi sai an saita niyya, shi fa jihadi dole sai an yi shi akan kyakkyawan niyya. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Dan haka dole jihadi sai ya zama da manufar ɗaukaka kalmar Allah. Dole za a yi jihadi sai an yi shi da manufar ɗaukaka kalmar Allah. Bayan an musu nasiha, an kira su Maka, an zauna da su, an yi mitin da su, an faɗakar da su, an nusantar da su, da ba su yadda ba, sai Saudiya ta buɗe dama, ta ce to duk wani ɗan ƙasar Falasɗin musulmi an ba shi damar ya yi hijira ya tsallake ya zo ƙasar Saudiya, za a yi masa 19 ta arziki. Duk wani ɗan ƙasar Saudiya, a duk wani ɗan ƙasar Falasɗin, duk wani Bafalastine, to ya shirya ya sa takalminsa ya yi hijira, an ba su ƙofa, an ba su dama su shiga ƙasar Saudiya ko ƙasar Bahrain ko Kuwait. Su shigo, za a yi musu tarba ta arziki, za a yi musu kuma tara ta arziki. Ina fata muna fahimta. Za a ba su, na farko za a ba su jinsiya, za a ba su wato nationality. Ƙasar Saudiya ta yi alkawarin ba da nationality ga duk wani Bafalastine da ya tsallaka ya yi hijira. Kun ji wani malami ɗan Ikhwan yana faɗin wannan alkhairi na ƙasar Saudiya? Saboda maƙiyan ƙasar Saudiya ne. Ƙungiyar Ikhwan ba abin da take gaba da shi a faɗin duniya irin wannan ƙasa ta tauhidi. Ƙasar Saudiya, ƙasar tauhidi. Ƙasar da take yaye ɗalibai da malamai don yaɗa addinin Allah. Ƙasa mai jagorancin tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ba sa ƙaunar ƙasar Saudiya, ba sa ƙaunarta. Ko misƙala zarratin, ba sa son ƙasar, ba sa ƙaunarta. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Don haka jama'a, da Allah ku fahimce mu yanda ya kamata. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, muna jin zafi, muna jin raɗaɗi na abin da yake faruwa ga 'yan uwanmu musulmi a ƙasar Palestine. Muna jin zafi, muna jin raɗaɗi. Kuma waɗannan ƙasashe namu na musulmi, ƙasar Saudiya, ƙasashen da muke alfahari da su na musulunci, babu wata gudunmowa da za su iya ba wa 'yan uwanmu musulmi a Palestine wanda ba su ba su ba. Babu wata gudunmowa a iyakacin tunaninka da za su iya ba wa Falasɗina wacce ba su ba ta ba. Duk wata gudunmowa, duk wata dama, babu, ba su ƙasa a gwiwa ba ta kowace fuska. Amma malaman Ikhwan idan suka zo bayani, ba abin da suke nema irin su samu damar da za su soki ƙasar Saudiya. Ba abin da suke nema irin su shirya makircin da a ƙarshe za su samu ƙofar da za su zagi ƙasar Saudiya. Shi ne babban baƙin cikin a faɗin duniya, ƙasar Saudiya.
Banda abubuwa da ƙasar Saudiya take wa Falastinawa na taimako, na abubuwa na buƙatu na yau da kullum, abin da ya shafi magani, abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi ruwan sha, abin da ya shafi duk wani tallafi da mutane suke buƙata a lokacin da suka tsinci kansu a hali na yaƙi, babu abin da ƙasar Saudiya ta tauye bata aika zuwa ga 'yan uwa musulmi waɗanda suke ciki suke garin Falastinu ba. Babu abin da ƙasar Saudiya ta tauye. To amma inda matsalar take, ita ƙasar Saudiya ba tana yi ba ne don a haska a bidiyo a nuna wa duniya, don a yi riya a nuna wa duniya cewa an ɗauki kaza, ai an ba su, an raba musu kaza, an kai musu agaji na kaza. Ƙasar Saudiya wannan tallafi da take yi a duk inda 'yan uwa musulmi suka tsinci kansu a irin wannan yanayi na kaka na kayi, ƙasar Saudiya tana kai musu tallafi ba tare da ta fito ta nuna wa duniya ko ta gaya wa duniya ba. Ina fata muna fahimta. Ba tare da ta fito ta gaya wa duniya ba. Ba tare da ta gaya wa duniya ba, ba tare da ta yi riya ba. A daidai lokacin da akwai ƙasashen da ko leda fiya wota suka aika wa Falastinu, sai an aika gidajen talabijin na duniya da gidajen rediyo na duniya da jaridu na duniya, sai an aika su sun ɗauki hoton wannan ledar fiya wota da aka aika da ita. Komai ƙanƙantar abin da suka aika, sai an tashi gidajen talabijin na duniya da jaridu na duniya, sai an ɗauki hoton, sai an rawaito, sai an yada a duniya. Abin da bai damu ƙasar Saudiya ba kenan. Duk wani tallafi da taimako da za su yi, suna yin sa ne a asirce. Suna yin sa ne a asirce. La nuridu minkum jaza'an wala shukura kenan. La nuridu minkum jaza'an. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nut'imukum liwajhillah. Kai ka ce wato shugabannin ƙasar Saudiya suna aiki ne da wannan aya ta Alƙur'ani. To ai ba abun mamaki ba ne. Ƙasar da malaman sunna suke mata jagoranci, ƙasar da shugabanninta ba sa motsi sai da fatawoyi na malamai ahlus sunna, kaga ai ba abun mamaki ba ne. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi yasa ba a aika gidan rediyo, ba a aika gidan jarida, ba a aika gidan talabijin, ba a ɗaukan bidiyo a nuna cewa gashi Saudiya ta raba wani taimako ko tallafi ga Falasɗina wanda suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi na ha'ula'i. Ba sa yin haka. To wannan sai malaman Ikhwan sai suka samu dama. To sai malaman Ikhwan suka samu dama, alhamdulillahi. Tunda dai Saudiya bata damu cewa sai ta ɗauki hoton duk wani tallafi ko taimako da ta kai wa Falastinawa ba. To bari su yi amfani da wannan don su ɓata ta idan duniya. Don su gaya wa duniya cewa yana nan ana ta kashe 'yan uwanmu musulmi a Falastinu, amma ƙasar Saudiya ko a jikinta. Ƙasar Saudiya tana ji tana gani, babu wani abu da ta yi. Ƙasar Saudiya ta turo sojojinta sun yi yaƙi a wannan farfajiya don korar Yahudawa. Soja nawa aka kashe wa ƙasar Saudiya don korar Yahudawan Isra'ila ‘yan kama wuri zauna? Soja nawa aka kashe wa Saudiya? Yaushe ne Saudiya ta daina aiko sojojinta don yaƙar Yahudawan abin nan Isra'ila? Yaushe ne? Bayan manufofin Falastinawa sun bayyana, bayan an samu rabuwar kai, manufofinsu kuma sun bambanta daban-daban. Manufofinsu sun bambanta. Ɓangaren su Mahmud Abbas suna ƙoƙarin kafa wato ƙasa ta gurguzu, suna ƙoƙarin kafa aƙida ta ilmaniya, aƙida ta kafirci. Ɓangaren Hamas suna ƙoƙarin sama wa shi'anci gindin zama. Suna ƙoƙarin sama wa shi'anci gindin zama. To kaga in dai haka ne, babu wani malami a ƙasar Saudiya da zai ba wa shugabannin Saudiya fatawa cewa ya halatta ta aika sojoji ita wannan ƙasa ta Isra'ila, ya halatta Saudiya ta aika sojoji don a yaƙi tare da Hamas mai ƙoƙarin kafa shi'anci, ko kuma a yi yaƙi tare da Mahmud Abbas mai jagorancin kafa daula ta gurguzu, a kafa daula ta gurguzu, daula ta kafirci. Ba yanda za a yi Saudiya ta aiko da sojojinta sai ta tabbata cewa za a yi jihadi ne litakuna kalimatullahi al'uliya. Amma bayan waɗannan Falastinawa sun bayyana manufofi gurɓatattu waɗanda Allah bai yadda a yi yaƙi akan waɗannan manufofi ba, to Saudiya ba za ta iya sake aiko sojojinta ba. Abin da ya rage shine ta yi tallafin da za ta iya. Ta buɗe dama ga duk wani Bafalastine ya yi hijira ya je ƙasar Saudiya, ko ya je ƙasar Bahrain, ko ya je ƙasar Kuwait. Waɗannan ƙasashe na Larabawa duka sun buɗe dama ga duk wani Bafalastine, za a ba shi kyautar nationality, sannan za a yi masa goma ta arziki. Ina fatan muna fahimta. Abu na biyu, wanda suka ƙi jin wannan magana da aka ce su yi hijira, suka ce ba za su yi hijira ba, ai akwai Masjidul Aqsa, akwai Masjidul Aqsa, akwai masallaci na Al-Aqsa, akwai Baitullahi, wane ne, ba za su bar wurin ba, tunda dai akwai abin nan Baitul Maqdis, akwai Masjidul Aqsa. Ba ku ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ya bar Maka, akwai Ka'aba a cikinta, ɗakin Allah wanda ya fi wannan Baitul Maqdis ɗin? Kowa ya yarda cewa ɗakin Allah na garin Maka yana gaba da Baitul Maqdis. Ba ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Maka ta ƙi zaunuwa, manzon Allah ya sa ƙafa ya yi hijira zuwa Madina ba, tare da akwai ɗakin Allah a garin Maka, kuma ana bautar gumaka a ɗakin Allah, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya tafi Madina? To in dai an yi hijira an bar Maka an tafi ma wani garin, me zai hana ba za ku yi hijira ba, ku bar wannan wuri, tunda babu ƙudura ta jihadi, babu wannan damar? Me zai sa za ku zauna kuna tsokano waɗannan Yahudawa, kuna ba su dama suna kashe matanku da yara ƙanana? Don me yasa za ku zauna kuna tsokano su suna rusa gidajenku, suna kashe matanku da yara ƙanana? Don me yasa za ku yi wannan? Wannan addini ne ya umarce ku da wannan? A wacce fahimta ce? Wacce fahimta ce? Menene yake goyon bayan wannan fahimta taku a addinin Musulunci? Babu abin da yake goyon bayan wannan fahimta taku a addininmu na Musulunci baki ɗaya. Da haka ‘yan uwa musulmi, a taƙaice malamai na ƙungiyar Ikhwanul Muslimin suna neman kowace irin dama don ɓata ƙasar Saudiyya, suna neman kowace irin dama don sukar ƙasar Saudiyya, suna neman kowace irin dama don wato faɗin maganganu na zagi da ɓatanci da ƙarya da ƙazafi da kuma dasa gabar ƙasar Saudiyya a zukatan musulmi. Wannan yana daga cikin manya-manyan manufofin ita wannan ƙungiya ta Al-Ikhwanul Muslimin. Daga cikin manya-manyan manufofinsu shine a dasa gabar ƙasar Saudiyya a zukatan musulmin duniya. Duk inda musulmi yake a duniya, to a dasa gabar ƙasar Saudiyya a cikin zuciyarsa. Wannan manufa ce mai girman gaske daga cikin manya-manyan manufofin malaman Ikhwanul Muslimin. Ina ba da muna fahimta. Shi yasa za ku ga shi wannan mutum Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana zuwa ya fara bayani, gabar da yake nema shine ya soki Saudiya. Gabar da yake nema shine ya zagi Saudiya. Saudiyar da ta yi masa riga, ta yi masa wando, ta yi masa uwa, ta yi masa uba. Saudiyar da a faɗin ƙasarta ya ci, ya sha, ya yi karatu, har ya samu takardar da yake ɗagawa shine dakta. Duk wani alkhairi na rayuwarsa ya gina akan kyautatawar da Saudiya ta yi masa. Amma yau saboda ɗan Ikhwan ne, ba shi da makiya, ba shi da abokan gaba irin wato ƙasar Saudiya da shugabanninta da malamanta. Su ne abokan gabarsa.
Duk inda ya zauna, musamman yana wannan magana ta Baitul Maqdis, yana neman gabar da zai soki Saudiya ne kawai. Ina ne Allah zai bashi dama ya samu gabar da zai zagi Saudiya? Ina ne zai samu damar sukan ƙasar Saudiya? To ta Allah ba taku ba, ‘yan Ikhwan. Saudiya wato kainuwa ce da shan Allah ne. Kainuwa ce da shan Allah. Afa man assasa bunyanahu ne ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har fanhara bihi fi nari jahannam. Ƙasar Saudiya ƙasa ce da aka gina ta akan aƙida da tauhidi, don haka tana nan ta kafi daram. Abin da aka kafa shi kan tauhidi ya kafu, in ji Allah, bayan da za a iya rusa ta. Don haka ‘yan Ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar muku da sharrunku, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasar Saudiya, Allah ya ƙara wa shugabanninta da malamanta lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riƙo, ya yi wa shugabanninta jagoranci, inda suka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya ba su ikon gyarawa. Wannan shine ƙarshen wannan kalma. Babu laifi idan akwai masu wani ɗan tsokaci wanda bai da yawa, za mu iya ɗaga waya ɗaya, biyu zuwa uku, insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu. Kafin nan bari mu ji wannan ɗan, bari ku ji wannan bidiyon.
عن تسمية القمة العربية 29 بقمة القدس. يعلم القاصي والداني أن شعبها في وجدان العرب والمسلمين. كما أعلن عن تبرع المملكة السعودية مبلغ 150 مليون دولار لبرنامج دعم الأوقاف الإسلامية.
150 miliyon dolar. Wannan wane ne yake magana? Wannan fa Malik Salman ne. Malik Salman yake maganar 150 miliyan dala miliyan 150. Dala miliyan 150 ƙasar Saudiya ta aika wa Falastinawa. Dala miliyan 150 aka kira su har Saudiya aka ba su. Suna ta tafi. Malik Salman, Allah ya ƙara masa lafiya. Dala miliyan 150. Ku gaya mana wata ƙasa ta 'yan Ikhwan wacce ta bada naira 5 aka aika wa abin nan, aka aika wa Falastinawa. Ga abin da Saudiya ta aika, dala miliyan 150, bari ku ji.
في القدس. كما أعلن كما المملكة عن تبرع مبلغ 50 مليون دولار لوكالة الأمم المتحدة لإغاثة وتشغيل اللاجئين الفلسطينيين.
La ilaha illallah. Sannan kuma dala miliyan 50, a dala miliyan 50. A'a, dala kai kuɗin ma ni na kasa faɗin su da Hausa ma saboda yawan su. Dala dubu nawa za a ce da kaga bari ya sake faɗa ku ji.
المملكة عن تبرع مبلغ 5 لوكالة الأمم المتحدة.
50,000 miliyar, 50,000 miliyar, in na faɗa daidai. Sannan kuma wani kuɗi da ba zai ma lissafu ba, shi ma Saudiya ta sake keɓance shi, ta ware shi, aka aikawa, ta aikawa ƙasashen Turawa. Duk Bafalastinan da ya yi hijira zuwa ƙasashen Turawa, to a ɗebi waɗannan kuɗi a yi masa hidimar duk abin da yake buƙata. Wai Falastinawan da suke ƙasashen Turawa, suke Ingila da Amerika da Faransa, su ma ƙasar Saudiya ce ta aika tsabar kuɗi dala miliyan 50 ko kamar yadda ya faɗa ɗin nan. Wai Saudiya ce ta sake aikawa can don a taimaka wa duk wani Bafalastine da ya yi hijira bai da madafa. Amma duk da haka malaman Ikhwan ba su da abin zagi, ba su da abin suka idan ba Saudiya ba. To Allah ta'ala ya saka musu. Allah ta'ala ya saka musu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Wani lafiya? Kana magana da Bashiru ne.
Malam Bashir daga ina?
Magana daga Kaduna.
Malam Bashir daga Kaduna. Bismillah, Malam Bashir.
To, na farko dai ina gaisuwa kuma ina ban gajiya.
To, ina godiya ni ma.
Da na lura na kama a mota kake ma ko kana hanya ne?
A mota nake, kuma ga zafi dai, bari dan kunna AC. Na ga zafin yayi yawa.
Gaskiya.
Ina jin ka.
Sai ina ban gajiya aiki na.
Alhamdulillah.
Na ji kai bayani akan abin da ya shafi wannan matsala na Palestine ko?
Eh.
To, ni yanzu tambayan da nake so
A'a, kana Malam Bashir.
Eh.
Malam Bashir, yanzu gabar da muke magana a kanta shine wace irin gudunmowa da tallafi ƙasar Saudiya ta yi wa Falastinawa, shine gabar da muke magana a kai yanzu.
Na wani irin gudunmawa ta mashi ta mata?
Ƙasar Saudiya ba, mun yi bayanin cewa ala kai baka ji karatun namu ba kenan, Malam Bashir.
Eh, na ji, amma ban ji daga farko farko.
Yawwa, to daga farko abin da muke magana shine A'a, shine malaman Ikhwan, al-Ikhwanul Muslimun, malamansu suna neman damar da za su soki ƙasar Saudiya.
Magana ne na matsalan.
Ka gane? Ba sa faɗin duk wani alkhairi da ƙasar Saudiya ta yi wa 'yan uwanta musulmi a Palestine. To shine muke bayyana wa jama'a cewa ƙasar Saudiya ta taka rawar gani, ta yi abin bajinta, ta yi abin yabawa, ta yi abubuwa na alkhairi masu yawa ga musulmin Palestine. Yau wannan shine karatunmu. Akwai tsokaci akan wannan?
To, a inda ni na ɗan saurara, na ji ta yi magana kan gabar cewa ɓangare biyu nan da duk suke ta faɗi tashi, ɓangaren Muhammad Abbas ne.
Mahmud Abbas, eh.
Mahmud Abbas.
Eh, ɓangaren 'yan Almaniya kenan.
Gwamnati na Albaniya ko?
Eh.
Sannan kuma ɓangaren
Hamas.
Hamas su kuma suna ƙoƙarin kafa shi'anci.
Eh.
To, ni daman abin da na so yi tambaya a nan misali ba.
Eh.
A irin kadiyar da suke ciki yanzu, na halin da suke ciki. Suna buƙatar a taimaka musu ne a wannan matsala ko kuma a iya barin su?
Ai shine karatun da muka yi, Malam Bashir. Cewa wanne irin taimako ƙasashen musulmi, musamman Saudiya.
A'a, Ni taimakon da nake tambaya misali ba taimako na aka musu ɗauki a yaƙin.
Yawwa, to ai wannan shine karatunmu, Malam Bashir. Ai duk mun bayyana wannan. Cewa idan yaƙin Falastinawa yanzu haka, yaƙin nan da suke yi, yaƙi ne da manufar kafa daula almaniya, ko waɗannan suna yaƙi don a sama wa shi'anci gindin zama a wannan ƙasa ta Falasɗin. Ba yaƙi ne don ɗaukaka kalmar Allah ko yaƙi da Yahudawa saboda kafircinsu ba, wanda Allah ya umarni. To kaga babu wata ƙasa da malamanta za su yi wa shugabanninsu fatawa cewa su ba da sojoji a zo a yi wannan yaƙi, tunda manufofin yaƙin ba su zama manufofi na addinin Musulunci ba. Amma me za su iya yi wa 'yan uwansu musulmi? Mun faɗa cewa ƙasashen musulmi, musamman ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa da suka biye mata baya, sun ba da damar ba wa duk wani Bafalastine nationality. Duk wani Bafalastine da ya tsallako ya zo ƙasarsu, sun yi alkawarin bashi nationality, a bashi wato shaidar zama ɗan ƙasa kyauta, ya zauna a Saudiya ɗan ƙasa. Banda maƙudan kuɗaɗe da ƙasar Saudiya take aikawa Palestine da nufin rabawa waɗanda suke cikin wannan bala'i da wannan yanayi, wanda su suka tsokano wa kansu. Wanda ake samun wasu 'yan ta'adda su je su zagaya su shiga Isra'ila su kashe mutum biyu ko uku, a zo a yi wata 3 ana lugudan wuta a kansu. Kawai wasu sun je sun zagaya sun ɗan shiga sun kashe mutum uku, su ba wa waɗannan Yahudawa dama su yi wata 3 suna kashe musu mutane.
To kaga wannan ba abu ne wanda addinin Musulunci ya yarda da shi ba, ba haka ake jihadi ba. Malam Bashir, Allah ya sa ka fahimce ni.
Na fahimta, amma abin da ni, ya haƙuri, afuwan, ne mamaki akan karatun ba. Kaga mutum ne ba wanda kaddara su wayannan mutanen ma ba musulmai ba ne ba tukunna ma, kaddara sai ya zamana ga wata daula tana ƙoƙarin ta hallaka su, ta kwashe su, ta shafe su a doron ƙasa gaba ɗaya. Su kuma ga ƙoƙari su ga cewa su kuma he sun mallaki gurinsu. Yanzu a adalci, a yanayi na musulunci, me mahangar musulunci akan wannan? Kaddara ba musulmai ba ne ba ma gaba ɗayansu, amma dai su yanzu suna gwagwarmaya saboda su mallaki muhallinsu.
Malam Bashir.
Me mahangar musulunci akan wannan?
Malam Bashir, kafin kaddara cewa ba musulmi ba ne, bari in fara kaddara maka cewa musulmi ne. Zan zo in kaddara cewa ba musulmi din ba ne. Mu fara kaddara cewa wasu musulmi an zo an afka musu, za a ƙwace ƙasarsu ko kuma
Suka auka musu ko me matsayin su?
Ya haƙuri, ina fahimce ka, Malam Bashir. Na ce wasu musulmi an zo an afka musu a ƙasarsu, ana ƙwatar filayensu ko dukiyoyinsu. Matakin da ƙasashen musulmi, ‘yan uwansu musulmi za su ɗauka shine matuƙar suna da ƙudura, matuƙar suna da ikon da za su iya yaƙar wannan ƙasa da ta kai farmaki ga ‘yan uwansu musulmi, abu na farko da yake wajaba a kansu shine su zo don kare ‘yan uwansu da taimaka musu da ƙwatar musu haƙƙinsu da ƙarfin yaƙi da ƙarfin makami. Wannan abu shine abin da ƙasar Saudiyya ta yi, kuma sauran ƙasashe na Larabawa suka yi a tun 1967. Bayan an kawo waɗannan Yahudawa an kafa su da 'yan shekaru tsiraru, bayan sun yi gargaɗi, Saudiyya ta yi gargaɗi, ta ce a kwashe Yahudawan nan daga nan, a ƙasa kaza ma ta yi gargaɗi, ta ja kunne. Da ba a ji wannan gargaɗi ba, Saudiyya ta aiko da sojoji, an gwabza yaƙi, an yi gumurzu na tsawon lokaci. An yi asarar sojoji, an kashe sojojin Saudiyya masu yawa don gumurzun ƙwatowa waɗannan musulmi filayensu da gonakinsu da Yahudawa suka zo suka ƙwace musu. Bayan wannan yaƙi a karon farko, sai aka tafi karo na biyu, shine saɓani da aka samu tsakanin su Falasɗinawan karan kansu. Lokacin da suka shigo da wasu manufofi kuma na daban. Lokacin da aka samu ƙungiyar Hamas ta shigo da manufar kawo Shi'anci. Iran tana goyon bayanta. Tsaya, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Ita wannan
Yi haƙuri don Allah, yi haƙuri don Allah in yi numfashi.
Ci gaba da mamayar.
Yi haƙuri in yi numfashi, ina so jama'a su fahimce mu da kyau, Malam Bashir. Ina fata muna fahimta. A lokaci guda ana cikin wannan yaƙi da Saudiyya ta zo ita da sojojinta da sauran ƙasashen musulmi irin su Misra, irin su Iraq, da Iraki da Misra da Saudiyya, duk suna cikin ƙasashen da suka ba da sojojinsu don yaƙar waɗannan Yahudawa 'yan kama wuri zauna ɗin nan. Da yaƙar duk wanda yake goya musu baya ya zo yake ɗaure musu gindin su yi wannan zalunci a Falasɗin. To ana cikin wannan yaƙi sai aka shigo da manufofi na siyasa a cikin yaƙin. Sai Iran ta shigo da manufa ta siyasa, ta yi wata ƙungiya wacce ake kiranta Hamas. Ta zaɓi shugabanni daga cikin su Falasɗinawa don su cimma mata manufofin da take buƙata ta cimma. Shine wannan yaƙi a ƙarshe ya zamana za ta yi ribar kafa wani abu na aƙidarta, kafa wani abu na Shi'anci a wannan wuri. A daidai wannan lokaci kuma aka samu wata ƙungiya ɓangaren su Mahmud Abbas kenan da nake faɗa, 'yan liberaliya da almaniya. Su ma sai suka yi ƙungiya.
Ƙungiyar da ita ma manufarta idan an gama da waɗannan Yahudawa, ga abin da su ma suke so su cimma. To da Saudiya da sauran ƙasashe suka ga cewa an tsomo wasu manufofi na daban waɗanda Allah bai yarda da su ba, addinin Musulunci bai yarda da waɗannan manufofi ba, sai suka janye sojojinsu daga zancen yaƙi. Sai suka koma ƙoƙarin yin sulhu tsakanin waɗannan ƙungiyoyi da aka samu na Falastinawa daban-daban, wanda har yau babu haɗin kai tsakanin Falastinawan. Har yau kowane yanki yana ƙarƙashin ɓangare kaza, yanki kaza na ƙarƙashin ɓangare kaza. Saudiya ta kira meeting, na faɗa cewa a tarihi Saudiya ta kira su meeting har sau biyu. A Maka an zauna meeting da waɗannan mutane har sau biyu, ba don komai ba, don a sulhunta tsakaninsu, sannan kuma a gyara manufofinsu don a samu damar yin yaƙi da su. Yaƙi a addinin Musulunci yana da dokoki, yana da sharuɗa. Ba a yin yaƙi a addinin Musulunci sai an samu kyakkyawar manufa wacce addinin Musulunci ya yarda da ita. Amma ana tsirma wata manufa wacce addinin Musulunci bai yarda da ita ba, to babu yanda za a yi addinin Musulunci ya goyi bayan wani musulmi ya yarda ya je ya zubar da jininsa a wannan wuri. Dan ka je a kashe ka a wannan wuri, sai ka yi wa Allah bayani me ka je yi, sai ya zama na litakuna kalimatullahi hiyal uliya ne.
Na fahimta da
Allah ya sa kana fahimta ta.
Na fahimta. Yanzu abin da nake so dan fahimta a wannan gabar, misali ba, kaga misali da suka taimaka aka yi faɗan nan da farko, yanzu sai aka samu saɓani, wasu aƙidu, misali kamar da kai bayani cewa Hamas da Iran ce creating na Hamas ko da wani ƙoƙarin shigar da wani manufa nata, sai kuma wancan shi ma wasu ƙungiyoyi suka shigo, suka yi ƙoƙarin kafa nasu saboda su shigo da wani manufa ta dalilin haka. To yanzu tambayan anan shine, wannan saɓanin da kuma wannan manufofin zai iya zama dalilin da zai sa ƙasashen musulmai su bari kawai Isra'ila ta gama da su, ko kuma za a kawo musu tallafi a gama da Isra'ila daga baya a magance wannan?
Zancen kawo tallafi, yanzu nan na danna bidiyo, jama'a suka ji daga bakin shugaban ƙasa Malik Salman ibn Abdulaziz yana faɗin irin tallafin da suka tanada na maƙudan kuɗaɗe, dala miliyan 150 wadda Saudiya ta aika Falasɗin, da kuma dala miliyan 50 wanda ta aika ƙasashen Turawa, don duk wani Bafalastine da ya yi hijira ƙasashen Turawa ya samu madafa, a bashi tallafi cikin wannan kuɗi da Saudiya ta aika. Banda ita kuma Saudiya abin da ta buɗe nata na gida, cewa duk wani Bafalastine idan ya shigo ga tallafin da ta tanada masa, ga taimakon da ta tanada masa. Ina ba ta fahimce ni, kaga wannan tallafi da taimako kenan. Abu na biyu shine fatawar da malaman sunna suka ba wa mutanen Palestine, shine haramun ne su yaƙi waɗannan Yahudawa matuƙar ba su da makaman da za su iya fuskantar waɗannan Yahudawa da shi. Waɗannan Yahudawa, Amerika ta tsaya musu, Ingila ta tsaya musu, suna da nau'uka na makamai masu haɗari. Kuna zaune ku kuma ba ku da komai. Waɗanda suke tare da ku na ƙasashen musulmi ba su da irin makaman da Isra'ila ta mallaka. Don haka haramun ne ku aika 'yan ta'adda, ku aika matasa suna zuwa suna kashe musu mutum 5, a zo a kashe muku mutum 500. Wannan haramun ne a addinin Musulunci. Don haka Falastinawa an gaya musu maganar Allah, an gaya musu hukuncin Allah, sun yi kunnen uwar shegu da ayoyin Allah, sun yi kunnen uwar shegu da shari'a ta addinin Musulunci, sun ci gaba da aika matasa ana zuwa a kashe Bayahude 5, washe gari a dawo a kashe Bafalastine 500,000. Ina fata ka fahimce ni, wannan ba daidai ba ne, Allah bai yarda da wannan ba, sai da ƙudura. Allah Ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku tanadi abin da za ku dinga firgita maƙiyanku da shi. Ba su da abin da za su firgita maƙiyansu, ba su da makamai irin na Isra'ila, amma su dinga aikawa ana tsokano su, su dawo su kashe musu mata da yara da ƙananan yara.
Wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Amma tunda sun yi kunnen uwar shegu, to har yanzu ba za a daina musu addu'a ba a haramin Makka da haramin Madina. Har yau ɗin nan, har gobe, limaman ƙasar Saudiya idan za su yi sallah a masallacin Makka ko masallacin Madina, masallacin manzon Allah, sai an yi alƙunutu, an musu addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai musu ɗauki, Allah ya kare su daga sharrin wannan Yahudawa. Kuma musulmi na ko'ina a duniya suna yi musu addu'a, banda kuma tallafi na maƙudan kuɗaɗe da abubuwan da ana yin su ne ta ƙasa saboda Allah, ba sai an kawo gidan rediyo ko gidan jarida ya haska ba. Ina fatan ka fahimce ni. Don haka abin da ake gaya wa Falastinawa shine su ji hukuncin Allah, su karɓi fatawoyin malamai da aka gina su akan Ƙur'ani da Sunna. Ba su da ƙarfin yin yaƙi, su kame. Alam tara ilal ladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Suna cikin rauni, don haka za su yi aiki ne da wannan aya, kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Naga wani ya rubuta uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Ai kafin uzina lillazina yuqataluna, ai Allah ya ce alam tara ilal ladzina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Don haka yanzu suna cikin rauni, ba su da makami, babu shiri, ba shiri na aƙida, babu shiri na makami. Don haka za su yi aiki ne da faɗin Allah ta'ala, kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Ina ba da fahimce ni, Malam Bashir.
Na fahimta, na fahimta.
To wannan shine. Allah ya saka da alkhairi. Malam Bashir, mutanen da yawa, kai haƙuri.
Wannan matsala.
Kai haƙuri, za mu ɗaga wata wayar. Kaga mun amsa, mun amsa. A'a, mun amsa maka duk tambayoyinka, Malam Bashir. Bari mu ɗaga wata wayar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Sunana Adam Usman, ina kira ne daga nan Idiroko Boda.
Adam daga ina?
Daga Idiroko Boda.
Daga Idi wane ne? Daga Lagos dai a taƙaice.
Idiroko Boda, Ogun State, daga Ogun State.
To, daga Ogun State. To Malam Adam, muna maraba da kai, bismillah.
Ni har yanzu magana na nan bai wuce na Malam Bashir da ya soka ba. Shi Malam Bashir, ina ga baka fahimci tambayan shi ba ne. Ka suka ji tambayar mai kyau.
To bismillah, Malam Adam, dan fito mana da tambayar shi Malam Bashir din.
Su yanzu su Palestinawa yanzu masalan yanzu abin da yake faruwa shine kare kan za su yi dai a matsayin jihadi suke, kuma kawai ba su jihadi ba ne, kawai faɗa ne haka.
Ai Malam Adam, idan kai wannan tambayar ba tare da kayi tambayar cewa menene hukuncin abin da su Falastinawa suke yi na aika matasa su je su kashe waɗannan Yahudawa da daddare, a je a kai wa Yahudawa hari. Tsaya mana, Malam Adam, tsaya mana ka ji.
Malam, kana ce
Dan tsaya, Malam Adam. Idan ka tambaye ni ka ce min meye hukuncin yanzu su Falastinawa su kare kansu ko kar su kare kansu, bai halatta kai min wannan tambaya ba, sai ka tambaye ni menene hukuncin su je su kai hari. Ana zaune, sun san ba su da makamin da za su iya yin gwagwarmaya da waɗannan Yahudawa, kuma su dinga aika matasa da daddare suna kai hari. Wannan shine aka ce ba daidai ba ne. Malam Adam, ɗan tsaya ka fahimta da Allah. Ba daidai ba ne. Allah ya ce haramun ne, baka da shiri, baka kimtsa yanda zaka iya karan batta da maƙiyinka ba, baka da makaman da zaka iya yaƙar maƙiyinka, kuma ka je ka tsokano shi. Shine abin da ake magana. Amma an riga an tsokano su, an tsokano su mana.
Zan yi magana?
Bismillah.
Yauwa, kaga kamar yanzu ni misali dan Maiduguri ne asali na. Misali kamar da Boko Haram. Ai ba mu muka tsokano Boko Haram ba. Misali fada sai taso, sai kai ƙoƙari ka kare anguwanku, muka kato da gora, aka riƙe sanda, sai aka zo aka haƙa mana, sai aka kashe mu. A matsayin mai muka tafi fada ne haka, ko kuma matsayin wannan jihadi ne kuma jihadi ne?
Malam Adam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Man qutila duna irdi Huwa shahid. Yanzu Falasɗinawan nan da Yahudawa suke kashe su yanzu, suke harba musu bama-bamai, idan suka tashi suna kare kansu da matansu da dukiyoyinsu, idan aka kashe su akan wannan, shahada ce. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsu. Amma muna gaya musu cewa abin da suke yi na tsokano Yahudawan, tare da cewa sun san ba su da makaman da za su iya fuskantar ita Isra'ila da ƙawayenta, ba su da makaman da za su iya fuskantar su, wannan haramun ne a tsokano su. Amma kana zaune, yi haƙuri Malam Adam, kana zaune a kawo ma farmaki har gidanka, za a kashe 'ya'yanka da matanka, ka tashi don ka kare kanka, ka harbe su, ka kare kanka da nufin kare dukiyarka da matanka da jininka. Wannan idan ka mutu, Manzo Allah ya ce ka yi mutuwar shahada. Don haka Falasɗinawan da ake kashewa, 'yan uwanmu musulmi cikinsu da ake kashewa, muna addu'ar Allah ya karɓi shahadarsu. Amma muna maimaitawa da kakkausar murya, da murya mai girma, muna faɗin cewa abin da suka yi kuskure ne, kuskure ne, ba karantarwar Musulunci ba ne ka je ka tsokano yaƙi ba ka da makaman da za ka iya tarar wannan yaƙi. Allah bai yadda da wannan ba, addinin Musulunci bai yadda da wannan ba.
Kamar ka ce wasu mutane sun taru a cikinsu, mutum biyu uku, su je su kashe mutane su fito. Ai kenan ba su suka yi suka kira yaki, suka kira yakin ba kenan.
Shi ne na gaya maka, yanzu wannan yaƙin da ake yi yanzu, ai 'yan Hamas ne, ai ɓangaren Hamas ne suka shirya, suka samu ko wani ɗan abin nan ne, ko wani ɗan helicopter ne, ko wani ko jirgin leda ne, ko menene, suka ɗan samu dama wai suka haura suka je suka kashe ko mutum 400. Yanzu kuma martanin da su Yahudawan suka mayar, ba a san iyakacin mutum dubu nawa aka kashe ba. To wannan ba daidai ba ne, Malam Adam, Allah ya sa ka fahimce ni. Wannan abu ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, bai dace da Musulunci ba. Allah Ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kai, Allah Ta'ala ya ce, al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah wallahu ma'as sabirina. Ƙarƙashin wannan aya malamai suka ce idan aka yi arangama tsakanin runduna ta musulmi, ɗan tsaya in ƙarasa, ɗan tsaya in ƙarasa, ɗan tsaya in ƙarasa don Allah. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan aya, idan aka yi arangama tsakanin runduna ta musulmi da runduna ta kafirai, sai muka tarar cewa waɗannan arna sun ninka mu sau biyu da ɗoriya. Misali, kama mu 30 ne, mu 30,000 ne, su kuma sai muka tarar da su 65,000. Kaga sun ninka mu sau biyu har da ɗori. To wannan yaƙin bai wajaba a kanmu ba, duk za mu iya tarwatsewa mu gudu. Kuma idan muka tarwatse muka gudu, ba mu saɓa wa Allah ba, ba mu saɓa wa addinin Musulunci ba. Idza kana al-kuffaru akthara min mithlaina yajuzu lana al-firar. In dai arna suka ninka mu sau biyu da ɗoriya, to ya halatta kowa ya cika rigarsa da iska, kowa ya fece. Allah ya ce ya halatta mu gudu. Bayan kuma Allah Ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Bayan Allah Ta'ala ya yi bayanin cewa ka ruga a guje, ka ruga a guje ana cikin yaƙi tsakanin Musulunci da kafirci, arna da muminai, ka cika rigarka da iska, aiki ne, laifi ne mai girman gaske. Amma Allah ya ce idan suka ninka mu sau biyu da ɗoriya, ya halatta mu gudu. To don me yasa sun fi ku makamai, sun fi ku kaza, sun fi ku kaza, ba ku da komai, wasu matasa kawai su dinga zuwa suna tsokano su, suna zuwa suna kashe ku? Bai halatta ba, bai halatta ba, wannan ba daidai ba ne. Wannan gaɓar kawai muke so a fahimta.
Jama'a, lokacin sallah ya kusa, lokacin sallah zan ce ma yayi. Za mu dakata a nan jama'a, za mu ɗora. Malam Adam, ka yi haƙuri, za mu ɗora bayan sallah insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.